من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan yammaci na wannan rana ta Laraba, 6 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wacce ta zo daidai da, sorry, 4 ga watan Jimadal Ula, wacce ta zo daidai da 6 ga watan Nuwamba, that is November, miladiya 2024. Za mu ci gaba da karatun sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma. Allah ya mana jagora, Allah ya datar da mu. Yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu gabatar da darasi na 9 a jerin darussan da muke gudanarwa akan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu dai muna darasi na 9, amma har yanzu shimfiɗa muke karantawa, har yanzu share fage muke, ba mu shiga ainihin tsantsar sirar manzon Allah ɗin ba sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu share fage muke domin mu fahimci sirar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, mu fahimci cewa sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ba labarai ne da ake bayarwa don samun nishaɗi ba, a rayuwa ce, madubi ne na rayuwar musulmi, jagora ne ga rayuwar musulmi, sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi umarni da a yi koyi da shi. Laƙar kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Allah ya yi umarni a yi koyi da shi. Don haka ya kamata a fahimci rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam yadda za a yi koyi da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Sannan a fahimci girman wannan manzo a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da girman sha'aninsa, wanda kuma wannan shine gabar da muke karantawa daga cikin siffofin da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗaukaka da su, siffofin da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fifita da su akan sauran dukkan sirar kowane makhluki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan siffa ita ce siffa ta ƙarshe da muka fara karantawa a karatun da ya gabata, shine al'azama, girman sha'anin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ɗamfaru ne da girman matsayin annabi ɗin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. So dukkan siffofin da muka karanta a baya, ita wannan siffa ta girma ita ce kawai malamin nan ya yi ƙoƙarin wato Fayyace bayani da fassale bayani a kanta ta fuska daban-daban. Fuskar farko da muka fara karantawa shine girman matsayin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, wanda mun yi bayani akan haka gwargwadon hali, wanda yake so sai ya koma kan wancan darasin, ba sai an kuma maimaitawa ba. To, daga cikin janibobi, wani janibi daga cikin janibobin wato girman sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine azamatu mas'uliyatihi. Azamatu mas'uliyatihi, girman mas'uliyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, wato girman manzancin, shi manzancin na manzon Allah sallallahu alaihi ita ce mas'uli, shine mas'uliya kenan. To wannan manzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam wato sha'ani ne mai girma, mas'uliya ce mai girma, wato nauyi ne mai girma. Fakana al-anbiya'u alaihimus salatu wassalam qablahu yub'athuna ila qaumihim. Annabawan da suka gabace shi sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu ana aikensu ne zuwa ga mutanensu, 'yan ƙabilansu. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, wa ila Adin akhahum Huda, wa ila Thamuda akhahum Salihah, faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Dukkaninsu ana aikensu ne zuwa ga mutanensu. Wa ila zamanihim, kuma ana aikensu ne kawai zuwa ga zamaninsu, zamanin da suka Allah ɗin ya aiko su zuwa ga wannan zamanin aka aiko su. In zamaninsu ya wuce, to manzancinsu ya gushe. An fahimta ko? In zamaninsu ya wuce, manzancinsu ya gushe. Wa amma huwa sallallahu alaihi wasallam, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fabu'isa ilal insi wal jinni. Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ilal insi, zuwa ga mutane baki ɗaya, wal jinni, da aljannu, ammatan baki ɗaya, mutane da aljanu. Wa isarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allahi falaysa bimu'jizin fil ardi wala fis sama wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Wa isarafna ilayka nafaran min aljinni, yayin da muka sarrafo maka, muka juyo maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nafaran, wata jama'a, min aljinni, na daga wato aljanu, yastami'una alqur'ana, suna sauraron qur'ani sanda kake karantawa. Qalu ansitu, sai suka ce da mutanensu ku saurara, ku yi shiru. Falamma qudiya, yayin da aka kare karatun qur'anin, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya zuwa wajen wato misali mutanensu suna masu gargaɗi, suna cewa ya qaumana, wato ya ku mutanenmu, inna sami'na kitaban, lallai mu mun ji wani littafi, unzila min ba'di Musa, wanda aka saukar da shi bayan Annabi Musa, ya hadi ilal haqq, wannan littafi yana shirwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, ko ba haka ba? Ya qaumana ajibu da'i Allah, suka ce ya ku mutanen mu, ku amsa kiran mai kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, har zuwa ƙarshen ayoyin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaran min al-jinn, ko har zuwa ƙarshe.
Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika mene humul ghafilun. To don haka shi manzancinsa bai tsaya kan mutane kawai ba, manzancinsa har da aljanu. Ba mamaki wannan karatu da muke akwai aljanu masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke halarta. Kamar yadda ake da masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane, akwai masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljannu. Sannan kuma shi aikensa bai tsaya a kan Larabawa kawai ba, aikensa bai tsaya a kan kuma mutanen Makka kawai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa an fifita ni a kan sauran manzanni da abubuwa guda biyar. Daga ciki sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi ana aikensa ne zuwa ga mutanensa kawai, amma ni kuma an aike ni ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ya ku mutane, ku ce, ka gaya mu, ya ku mutane, ni an aike ni ne zuwa gare ku baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aike ka ba sai ga mutane baki ɗaya har duniya ta ƙare. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka ba face rahama ga dukkan halittu, dukkan halittu baki ɗaya. Manzo ne na dukkan halittu baki ɗaya, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ba manzo ne na zamaninsa ba, manzo ne na zamaninsa da kuma har zuwa ƙarshen duniya, sallallahu alaihi wasallam. Wa bu'isa bi risalatin baqiya ila yawmil qiyama. An aiko shi da aike baqiya mai wanzuwa ila qiyami sa'a, har zuwa tashin sa'a, har zuwa ƙarewar duniya. Wannan addini ba zai gushe ba. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Ko ba haka ba? A suratu Saf ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi. Sai Allah ya cika haskensa. Duk yadda suke so su yi katun don su ɓata shi, ko don su ci masa mutunci, su sa a rubuta littafi The Satanic Verses don su ɓata shi, duka wannan babu abin da ike ƙara ma addininsa sai yaɗuwa, sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da aka yi Satanic Verses, an yi Satanic, Salman Rushdie ya fito da littafin Satanic Verses a shekarar 1989. 1989, yanzu shekara nawa kenan? 36 years. To ka ɗauki statistics na musulmi a duniya a lokacin nawa ne? Eh? Dubu? Ban ji ba. A 89 fa, ba 79 ba. 35. To ka ɗauki population na musulmi a duniya a lokacin zuwa yanzu, za ka ga wato ainihin misali adadin wato musulmi ya ƙaru da sama da Wato mutum miliyan 500 a wannan shekara 35 ɗin. Su kansu suna ta fitowa da statistics, kuna gani a social media ko? Yanda musulunci ya tasamma overtaking ɗin Christianity. It's a matter of time. Ai shekaru 100 da suka gabata, wato ainihin misali, adadin musulmi na duniya was just a small percentage na adadin kiristoci a duniya. Amma yanzu an kai jallin cewa musulunci da kiristanci an zo matakin kankankan. Da haka risalatuhu khalida baqiya, manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, risalarsa baqiya. Kuma yaya Allah ya tabbatar da wanzuwar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine ya ba shi littafi, mabuwayin littafi, mabuwayin littafi, Alƙur'ani mai girma, gagara gasa ko mabuwayin littafi. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum. Kun san yadda Allah ya yi kirari ma Qur'ani a wannan aya? Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Aziz. Wa innahu lakitabun aziz. Littafi ne mabuwayi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Babu ɓarnar da za ta kusanci wannan littafi daga gaba gare shi ko daga bayansa. Tanzilun, abin saukarwa ne, min hakimin, daga wanda yake da cikar hikima, hamidun, abin godewa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da azzikir, littafin nan Alƙur'ani mai girma, kuma mu ne masu kiyaye shi. Babu wanda ya sai corrupted ɗin littafin nan, babu wannan littafi, babu wanda ya isa ya canza shi ko ya gayyara shi ko ya jirkita shi. Littafi da yara 'yan shekara 7 suke haddacewa. Walaƙad yassarna alqur'ana lizikri fahal min muddakir. Yara 'yan shekara 7 suna haddace shi. Littafin da wanda ba yarensa ba ne bai fahimtar me ake faɗa, amma zai haddace shi. Idan aka canja fataha ko kasara, yanzu nan kankace kobo za a gane. Shi ne a Kano, shi ne a Kaduna, shi ne a Lagos, shi ne a Nigeria, shi ne a Ghana, shi ne a Saudiya, shi ne a India, shi ne a China. Duk inda ka je babu wani version na daban. Yadda ike a Nigeria haka ike a China. Shi yasa yake yiwuwa a yi international Quranic competition. Ɗan Najeriya izo, ko ba haka ba, da ƙira'ar Hafs. Ɗan Senegal ya zo da ƙira'ar Warsh. Ɗan China ya zo da abin ƙira'ar Duri, ko wancan ya zo da Ƙalun, wancan ya zo da wato ainihin misali ƙira'ar abin nan Susi, wannan ya zo, kowa littafin dai guda ɗaya ne. Ya za a yi International Quranic Competition da Bible? Da wani version na Bible ɗin za a yi? Da King James Version ko International Standard Version ko American Standard Version? Da wanne za a yi Quranic Competition? Ka san maƙotanmu, abokan zamanmu a nan ƙasar da yake wato ainihin misali sun mai da addini gasa. Babu aikin hajji a addininsu. Mu ko aikin hajji one of the pillars of Islam ne, arkanun min rukunun min arkanil Islam ko aikin hajji. To amma da yake sun mai da addini gasa, shine suka kirkiro da wai Wai zuwa Isra'ila ko? To wai shine wai su ma wai sun fito da Bible reading competition. To wane version na Bible din za a yi competition a kai? Eh? Wanda duk lokacin da aka bushi iska kawai sai a yi revising din Bible din, a cire abin da ake so a cire, a shigar da abin da ake so a shigar. Wannan ba zai yi ba ga Ƙur'ani. Kitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wala yakhlaqu an kathratir rad. Shine kawai littafin da yawan karanta shi baya gundurar mutum, baya ginsar mutum. Ga su Galadiman Salama da sauran manyan 'yan boko duk nan ba, wato lokacin muna yayin karanta James Hadley Chase ko? James Hadley Chase. Sai a yi jerin James Hadley. In ka karanta guda ɗaya za ka sake sha'awa, ka sake komawa, ka sake karanta. Komi yadda labari ya burge ka ya fita maka a kai. Shine kawai littafin da tun kana yaranta kake karanta shi, kake koyon sa har ka tsufa tukuf. Yanzu muna gani daga cikin alfanun social media shine abinda baka zaton yana faruwa a duniya yana faruwa. Sai ka ga an nuno wata 'yar tsohuwa 'yar shekara 90 da wani abu, kalmomi ma ba sa fita sosai, ta buɗe Ƙur'ani tana ƙoƙarin karantawa, ba ta gaji ba, bai ginshe ta ba, bai gundure ta ba. Alƙur'ani kenan, littafin da aka bai wa wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da kuma shine yake tabbatar da wanzuwan manzancinsa har duniya ta ƙare. Allah ya sa mu dace. Fa huwa khatamun nabiyyin, shine cikamakon annabawa. La nabiyya ba'da, babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dalilin haka, a dalilin cewa shi ba ga Makka kawai aka aiko shi ba, a dalilin cewa shi ba ga kawai Larabawa aka aiko shi ba, a dalilin cewa shi kawai ba ga zamaninsa aka aiko shi ba, a dalilin cewa ba ga mutane kawai aka aiko shi ba, wali hadha, a dalilin haka, fa huwa aktharul anbiya'i tabi'an, shine wato ainihin misali ya fi kowace annabawa tabi'an, yawan mabiya, yawmal qiyama, ranar alkiyama. A hadisi mai tsawo wanda Imamu Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wato ainihin misali yadda za a tada mutane ranar alkiyama. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, ranar da za mu kira kowace jama'a, kowaɗanne mutane da shugabanninsu, da shugabansu, da annabawansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an nuna min wato misali tashin alkiyama. Wato akwai abubuwa da yawa waɗanda yanzu mu da muka zo a wannan zamanin, ina fata an fahimta, mu da muka zo a wannan zamanin, waɗansu kalmomi na Alƙur'ani da waɗansu kalmomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato za su fi sauƙin fahimtuwa a gare mu, mu mutanen zamani. Saboda a yanzu da ake da wato na'urori da ake cewa suna nuna augmented reality ko virtual reality, wanda wato ainihin misali in ka kafa a idonka sai ka ganka ga ka, in aka nuno maka sai ka ganka ga ka ka shiga Ka'aba a wannan na'ura ta augmented reality, ko ba haka ba? Ko kuma in kana zaune a nan ka haska kasuwar Kurmi, sai ka ganka, sai ka ga ka hasko kasuwar Kurmi, kuma har ma sai ka ganka a cikin kasuwar Kurmin, amma na'ura ce kawai aka sa maka a idonka. Ina fata an fahimta. To don haka waɗannan kalmomi na manzon Allah sassan za su fi sauƙin fahimtuwa gare mu. Ce an nuna masa Tashin alkiyama, sararin alkiyama, ina fata an fahimta. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai ya ga wani annabi ya tashi da mutum ɗaya, da ya yi wannan annabi da ya yi da ya yi wa'azinsa, mutum ɗaya ne kawai ya bi shi. Sai ya ga wani annabi kuma da mutane biyu. Duk shekarun da yana wa'azi mutane ƙwaya biyu ne, ko ba haka ba? Suka abin nan. Ga annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa ya zauna a cikin mutanensa alfa sanatin illa 50 aman, ko shekara 950, amma waɗanda suka bi shi ba su wuce 'yan tsirarin mutane wanda za a iya kwasar su kawai a jirgin ruwa ba. Ya ce kuma an nuno min wani annabi yana tare da rahat. Rahat shine jama'a waɗanda suke mutane uku, ba su wuce 10 ba. Ya ce can kuma sai aka nuna min wata idza huwa sawadun azim, sai ga wani duhu mai girma, duhun jama'a mai girma. Sai na ce ga mutane na, sai aka ce wannan ba mutanenka ba ne, mutanen Annabi Musa ne alaihi salam. Ce kalli wannan sansanin haka, ce kalli damanka misali, ko ba haka ba? Ya ce sai ga wani duhun jama'a. Ce kalli nan ma haka, ce ga wani ƙarin duhun jama'a. Aka ce waɗannan su ne mutanenka, ya fi kowa mabiya ranar alkiyama. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shi ne na ƙarshe, amma mabiyansa sun fi kowa yawa. Sai aka ce masa sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan jama'a akwai mutane 70,000 waɗanda za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala iqabin. Za su shiga aljanna babu hisabi, babu wata uquba. Ana tashi kawai za ce musu ku tafi aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya sanya mu cikin su. Yace sai na roki Allah tabaraka ta'ala cewa a ƙara min, sai aka bani ga kowane mutum guda ɗaya cikin 70,000 ɗin nan an ƙara min mutum 70,000. Sallallahu alaihi wasallam. Ga kowane mutum a cikin 70,000 ɗin nan an ƙara min mutane 70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala iqabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan bayani sai ya shiga cikin gida, ya bar sahabban da suka zaune ya nemi musu wannan bayani. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya fito sai ya zo ya tarar suna ta kukkutsawa cikin magana, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. To waɗannan mutane su waye haka? Shine sai wasu suka ce ai waɗannan su ne watakila waɗanda aka haife su a musulunci ba su taɓa yin shirka ba. Ina fata fahimta. Su 'yan gata ne, a musulunci aka haife su, ba su taɓa yin shirka ba. Wannan su ce ai kaza ne, wannan su ce ai kaza ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai ba su ne ba, su ne mutanen da la yarquna wala yastarquna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne mutanen da ba sa riƙiyya, ba sa kuma neman a musu ruqiyya, ba sa kuma camfi. Su masu cikakken tawakkali ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me wannan hadisi yake nufi? Gashi duk muna buɗe kantunan ruqiyya. Eh? Malamai duka sun yi bayani suka ce waɗannan da manzon Allah sallallahu alaihi yake nufi waɗanda suke yin ruqiyya na shirka, haɗa shirka a cikin ruqiyyarsu. Domin ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, da suka je wani yanki na sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi ya aike su, suka je wato misali wani gari Suka nemi a sauke su a garin, ba a sauke su ba, sai suka ɗan koma bayan gari suka sauka. Ana cikin haka sai kuma maciji ya sari sarkin garin. Aka yi ta neman magani, aka nemi masu maganin macizai da waye da sauransu, ba a samu ba. Sai can wani ca to amma ga mutanen nan da suka zo, a nemi a tambaye su mana ko akwai wato ainihin misali mai magani a cikinsu. Shine suka zo suka yi magana da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ƙwarai muna da magani. Shine suka je, sai ɗaya daga cikinsu ya karanta Fatiha, Fatihatul Kitab. Shi yasa daga cikin sunanta akwai cewa ruqiyya ce. Yana karanta masa Fatiha, yana shafa masa, shikenan kawai sai kamar macijin bai sare shi ba. Har suka ba su lada, suka ba su dabba, suka yanka, suka gasa, suka ci, suka kawo ragowa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba shi. Manzon Allah ce, wa ya sanar da kai cewa ita ruqiyya ce? Ya karɓa ya ci. Da haramun ne abin da suka yi da ba zai karɓa ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ba sa ruqiyya ta shirka. Ruqiyyar da ake kiran sunayen shaidanu, ya rauka ya ilu, ko ba haka ba, ya jaga-jaga ya ilu, ya wane ne ya ilu, wannan shirka to ba sa yin irin wannan. Ba sa kuma sirka ayoyin Allah da surkulle. Waɗanda suke sirka ayoyin Allah da surkulle, ina fata an fahimta. Wala ya tatayyarun, ba sa tatayyuri, ba sa camfi, ba sa camfi. Cewa wato ainihin misali Laraba ta bawa ranar samu, ko wai ranar Laraba rana ce ta samu, kaga camfi ne wannan. Ko kuma mai kuɗi, wa mai kuɗi? In Hausa suka ce, in aka sa mutum suna mai kuɗi a ƙasar Hausa, mai ake nufi? Galadima Sallama. A wanda aka haife shi ranar Talata shine mai kuɗi, saboda a camfin Hausawa duk wanda aka haife shi ranar Talata zai kuɗi. In ka ji an ce mutum mai kuɗi, to ran Talata aka haife shi. Kakanninsu za su ce da kuɗinka, wai da kuɗinka ka zo duniya saboda ran Talata aka haife ka. Na fata an fahimta. Kuma har wayo suna alakanta wai bala'o'i ma da ranar Talata ɗin, kamar yadda Larabawa su ma suke alakanta wato ainihin misali sharri da abin nan watan Safar, ko kuma suke cewa ba a yin aure a watan Shawwal da dai duka wannan camfi ne. Ko kuma cewa wato ainihin misali idan ka fito da safe ka fara haɗuwa da abu kaza, to babu sa'a a ranar. Duka wannan camfi ne. Yanzu fa an yi modernizing ɗin camfi ɗin, ko an yi modernizing da wato ainihin misali sai dai mutum ya aiki ko ɗansa ko wani abin nan ɗinsa ya je wajen mai duba ɗin ya tambayo, to yaya yau, ya fita ne ko kar ya fita? Amma yanzu kawai waya ake ɗauka ko ya buga wa mai duba, yau akwai sa'a, shi kuma sai ya buga ya buga, ce a yau ɗin nan dai kada a fita. To duk wanda waɗan irin wannan yake hana shi wata harka a duniya, to ba zai baya cikin wa'annan mutanen, baya ma cikin wato ainihin misali masu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, su ne masu cikakken tawakkali akan Allah tabaraka wa ta'ala. Jama'a, wallahi yanzu fa al'ummar musulmi mun zama fa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafiya yawa ba su da imani cikakke da Allah face sai sun sirka da wani abu na shirka. Mutane da yawa yanzu suna fadawa cikin wato misali shirka.
Yau ɗin nan fitowa ta daga Kaduna, na kafin mu fito mun ziyarci wani masallaci waɗanda inda suka yi wato ainihin misali wajen wankin gawa a masallacin. So mawankan inda za a shimfiɗar da mutum a yi masa wanka, wani abin nan ne wanda musamman suka yi odarsa daga China. Ƙarfe ne, so ba gini ne, instead of gini da ake yi, ƙarfe ne wato abin nan steel, an fahimta ko, wanda ba zai yi tsatsa ba. So an yi huda-huda abin nan da sauransu. So yake nuna mana yadda ruwa zai riƙa tsirgawa da kuma yadda ruwa zai gangara, kamar wato misali irin wajen wanke hannu ɗin nan a toilet da sauransu. To shine sai ya nuna mana ƙasar inda ruwan zai riƙa fitowa kamar dai WC na toilet wanda za ka riƙa abin nan da sauransu. Ya ce kun san ba za mu yadda ruwan ya riƙa zubowa kamar ko a bokiti ko kuma wani abin nan wata kwantena ba. Ya ce gara ruwan ya rinka shiga yana tafiya soak away kamar yadda ruwan wato bathroom ko flushing yake gangarawa ya tafi soak away. Ya ce kun san abin da ya sa? Ya ce saboda za a rinka zuwa ne ana tara. Ya ce mana wai ai akwai wani masallaci a wani babban gari a nan ƙasar wanda jarka-jarka ake odar ruwan wankan gawa jarka-jarka, saboda akwai masu abinci da suke dafa abinci da ruwan wankan gawa. Kuma al'ummar musulmi ce fa take yin wannan. Al'ummar musulmi ce fa take yin wannan. Shi ne annabi ce wa ala rabbihim yata, ko kuma wata fassara ta ce saboda tawakkalinsu ga Allah, saboda tawakkalinsu ga Allah ba sa ma yin ruqiyya. Ina fata fahimta, ba sa nema a yi musu ruqiyya. Sannan kuma ba sa yin camfi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, su masu cikakken tawakkali ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan zamani da muka fitinu da son duniya, babu abin da ike ruguza ma mutum imani, ya raba shi da Allah, ya jefa shi cikin shirka da kafirci, kamar hubbud duniya, hubbul mar'il mala wa sharafa ala dinihi. Wato in mutum ya fitinu da cewa sai ya yi kuɗi ko kuma sai ya samu mukami mulki, neman wa'annan abubuwa guda biyu su suka fi komai saurin jefa mutane cikin shirka. Duk wanda idansa ya rufe akan cewa sai ya yi kuɗi ko ta halin kaka, to wannan su aka fi saurin taɓarwa da shigar da su cikin shirka da kuma neman mulki. Wallahi kuma wannan neman mulki malam Allah ya sauwaƙe. Wallahi malam kuna sallah kullum tare da mutum, amma in ya shiga fitina ta neman mulki wallahi ba za ka san lokacin da zai sulale a rinka kai shi wajen boka ba. Wallahi tallahi malam, kada iyayenmu mata su ji labari, kada iyayenmu mata su ji labari wajen zuwa wajen boka. To ba wanda ya karantar da cikakken tauhidi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ana ce masa Ukasha, ya ce ya Rasulullahi ka roƙa min Allah in kasance daga cikinsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ai Ukasha kana cikinsu. Sai wani ma ya tashi ya ce ya Rasulullahi ni ma a roƙa min. Manzala ce a'a Ukasha ya riga ka, kaga gara toshe ƙofar da wuri, ko ba haka ba da sauransu. Shi sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Allah ya sanya mu cikin su. Akwai sauran lokaci? To akwai kuma azamatu shakhsiyatihi, girman shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato personality ɗinsa da turanci kenan ko, girman personality.
Shakhsiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haisu ijtama'at fihi al-kamalat, domin dukkan siffofi na kamala sun tattara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi khalqihi, a halittarsa, wa khuluqihi, a halayensa. Mukammalu dhati fi khalqin wa fi khuluqin wa fi sifatin fala tuhsa fada'iluhu. Mai cikakkiyar kamala ne a halittarsa da halinsa da kuma siffofinsa gaba ɗaya. Wa atalafat fihi khisalul khairi, dukkan halaye da ɗabi'u na alkhairi sun tattara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mahasinil akhlaqi, da dukkan kyawawan halaye sun tattara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'a istiwa'i fidratihi, tare kuma da daidaituwar fidirarsa, tare da daidaituwar halittarsa ta ko ta wani janibi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daidaitacciyar siffa ce, siffa ne. Wa zaka'i fu'adihi, da kuma tsarkin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa quwwatu shakhsiyatihi, da kuma ƙarfin shakhsiyarsa, zatinsa. Ba wai ƙarfi na jiki ba, wato kwarjinin zati, kwarjinin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwarjinin zati. Wa kana aziman fi basatatihi, wa kana aziman fi basatatihi, a cikin basadarsa, wato a cikin sauƙin halinsa akwai girma da kwarjini da alfarma. Basiɗan fi azamatihi, sannan kuma akwai sauƙi a cikin girmansa da kwarjininsa. Wato a sauƙinsa babu rauni a ciki, babu gazawa a ciki, babu ƙasƙanci a ciki, babu tawaya a cikin sauƙinsa. Yana da sauƙin hali amma babu naƙasu, babu ƙaranta, na fata fahimta, babu ƙasƙanci, babu tawaya, babu gazawa a cikin simplicity ɗinsa. Sannan kuma a cikin girmansa akwai sauƙi, a cikin girmansa akwai simplicity. Gashi da girma na sha'ani da cikar alfarma, amma kuma gashi da sauƙin hali, babu ƙafafa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu tinƙaho, babu ji da kai, ina fata na fahimta, babu taƙama, babu shan ƙanshi ko a wajen zamani, babu duk wa'annan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin sauƙin halinsa babu karanta, babu ƙasƙanci. Cikin girmansa babu jin kai, babu kallon hadirin kaji ma mutane. An fahimta ko? Baya kallon mutane sheƙeƙe saboda wai shi mai girma ne, baya irin wannan kallon raini din ma mutane. Babu, ba za ka ga wani hali na jin kai tare da shi ko ta ƙafafa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tare da cewa shine aka ɗauke shi aka kai shi har gaba gaban Sidratul Muntaha sallallahu alaihi wasallam. Qariban fi sumuwihi, qariban fi sumuwihi, a cikin girman mulkinsa ko shugabancinsa, ƙariban amma kuma makusanci ne, makusanci ne. Ba ku ji a larabci in suna faɗan, in suna karanta labarai suna kiran sarakunan ƙasashen Laraba ko sahibu sumuwil malaki, ko sahibu sumuwil malaki, shine mu muke cewa His Highness ko His Royal Highness ko His Excellency. To a excellency ɗinsa, wanda excellency ɗinsa ya fi na kowa, highness ɗinsa ya fi na kowa, ƙaribun amma shi makusanci ne. Baka ga hadisi da ake cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun je makabarta, sai ya tarar da wata mata tana ta gunza kuka.
Sai ya ce mata ta yi haƙuri, ba ta san annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce a ba ruwanka da ni, baka san musibar da ta same ni ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mata komai ba. Sai da aka gama sai aka ce ke annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam. Shine ai maza sai ta garzayo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa, me aka ce da ta zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba ta samu albawabun, ba ta samu 'yan ƙofa ba, ba ta samu shamaki ba. Sallama galadiman sallama ya tashi ko? Ina fata fahimta. Babu waɗanda suke wato ainihin misali masu fushi da fushinsa, babu masu kakkange ƙofa, babu masu abin nan da sauransu. Walam tajid indahu ko albawabin, ba ta samu 'yan tsare ƙofa ba, saboda shi a kusa yake, ba nesa yake ba, da girmansa. Ina fata a girman sha'aninsa, amma a kusa yake, ba magana iso. Yasiran muyassiran, shi mai sauƙi ne mai kuma sauƙaƙawa. Sallallahu alaihi wasallam, babu tsanani a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu tsanani. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha tace ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba a taba baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi ba baina amraini, tsakanin abubuwa guda biyu, illa akhadha aysarahuma, face sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wanda ya fi sauƙi a cikin biyun. Ma lam yakun ithman, matuƙar wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zaɓa ba laifi ba ne, matuƙar ba zunubi ba ne, to sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Kuma wannan shine abin da yake karantar da sahabbansa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku wahala a addini ba. Fa in kana ithman, in ko wannan abin da ya fi sauƙi ɗin ya zai zama laifi ne, kana ab'adan nasi, annabi sallallahu alaihi ya fi kowa nesa da shi. In dai laifi ne, manzo Allah sallallahu alaihi komai sauƙinsa komai daɗinsa, ya fi kowa nesa da laifi sallallahu alaihi wasallam. Wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi, manzo Allah sallallahu alaihi bai taɓa ɗaukar fansa ga karan kansa ba. In dai aka cuce shi, shi karan kansa bai taɓa ɗaukar fansa ba, domin ya karantar da mu alƙur'ani, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hi ahsanu sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim. Babu ramukon gayya a wurinsa, amma a jahiliya sai a ce ramukon gayya ya mafi gayya ɗin. Mutane ne ya zo ya tarar waɗanda ba su san yafiya ba. Wani daga cikin mawaƙin jahiliya yana cewa ala la yajhalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina. Wallahi kada wani ya mana wauta, dan mu muka tashi tamu wautar sai mun yi wauta fiye da wautar masu wauta. Na kawai wani ya mana wauta. Mutanen haka mentality ɗinsu bai ke su ya zo ya tarar, amma ya koyar da su yafiya. Khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ko sallallahu alaihi wasallam. Aba waye karantar da duniya zaman lafiya in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Illa an tunta haka hurmatullahi, sai dai an keta hurumin Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai an keta hurumin Allah, fayantaqima lillahi biha, to a nan yake tashin ɗaukar fansa saboda Allah, ba saboda karan kansa ba, saboda Allah. Kuma kowaye baya shayi, babu wato tausayi baya hana shi ya zartar da hukuncin Allah. Wala ta'khuskum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ko ba haka ba? Sannan kusaci, ai mun ba da kisar al-makhzumiyya ko Wanda Usamatu bin Zaid, wanda ake ce masa hibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu hibbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya je neman ceto, nan ya ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Atashfa'u fi haddin min hududillah? Kai Usama, yanzu ka zo kana neman ka yi ceto akan haddin Allah, a ajiye haddin Allah. Ya ce wallahi da Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata sai na yanke hannunta. Inda ake ganin fushinsa kenan in an saba wa addinin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa qala Amr ibn al-As, Amr ibn al-As ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa radiyallahu anhu, ya ce ma kuntu utiqu an amla aynayya minhu ijlalan lahu. Wallahi bana iya kafa idona, bana iya kafa idona a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girmamawa a gare shi, saboda kwarjininsa da nake ji. Gashi ko bai da kafafa, bai da tinƙaho, bai da jin kai, amma kuma ga kwarjini sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Baya iya kafa idonsa akan fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba kafafa, ba kwarjini, ba jin kai ne ke sa a girmama mutum ba. In za a girmama shi, in za a yi masa ladabi, sai dai a yi masa ladabin kura. Ko ba haka ba? A gabansa a yi ladabi, a bayansa in sarki ne su ta zagin sarki. Ka san inda fada suke zagin sarki kuwa? Amma aka to sallama a barka za cikin gashin ta ko? Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan insha Allah. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda yake zagin sa a bayansa. Ba wani sahabi da yake aibata manzo Allah sallallahu alaihi a bayansa. Amma dukkan manyan duniya sai ka samu ladabin kura mabiyansu suke musu, a gabansu su yi ladab, amma suna juya baya a yi ta yi da su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu, ya ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne kuma daga shaidan, Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbika ya rabbal alamin. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ya munzil al-kitab wa ya mujri as-sahab wa ya hazim al-ahzab, ihzim ahzab al-kafirin al-yahud az-zalimin. Allahumma ansur al-mustad'afina alayhim. Allahumma ansur al-muslimin al-mustad'afina alayhim. Allahumma ansurhum nasran mu'azzaran ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.